شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara yi wa Allah mai girma da waƙa godiya na ya nuna mana wannan yammaci na ranar Laraba, daidai da 26 ga watan tara, ma'ana Ramadan, watan Ramadan na shekara ta 1443, wanda idan uwa ba su manta ba, har yanzu muna cikin Suratun Najam, wadda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci ga abin da za mu faɗa, ya sanya mu faɗi daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa, sannan ya zama aikin, ya sanya aikin domin shi, kuma ya sa mu cikin bayin shi da zai marahama da jinƙai, ya shigar da mu cikin aljanna shi ba don halinmu ba, don fallar shi da baiwar shi. Jiya Allah yana muna ya karanta mana ayoyin da suke magana akan ababen da kafirai suke bauta wanda ba Allah ba, ba su da wani umfani, ba su kuma umfanarwa, bal ko kansu ba za su umfana ba, su umfana kansu da komi. Kawai asma'un mujarrada, sunaye ne kawai wanda yake ba su da wata ma'ana, aka abubuwa ne da ba su da wata ma'ana, aka samu suna na Ubangiji wanda shine abin bauta. Don sun kira su aliha, don sun kira su aliha ko abin da ya kama da wannan, wannan abu ne wanda mujarrada ism ne. Al'ilah wahid ahad subhanahu wa ta'ala, wanda ya cancanci bauta Allah ne kawai cancanci bauta, shi kadai, baya da abokin tarayya a duniya da lahira, ƙasa da sama, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Don haka dan sun kira gumaka ko duwatsun suka sassaƙa ko itace ko wani abin da ya kama da wani, sun kira su abin bauta, suna ne kawai na banza wanda bai tasiri kansu, ba abin bauta ba ne, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Sannan mun ji Allah ya tabbatar mana cewa waɗanda suke bautar wani Allah, waɗanda suke bautar wani Allah, da su da abin da suke bautar dukansu makamashin jahannama ne. Gaba ɗaya shiga ci za su afka jahannama don su ƙara walakanta da su da abin da suke kira abin bauta gare su a nan duniya. Wanda muna cikin wannan bayanin ne lokaci halin shi, wanda Allah ramma zai ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Na'am, fal tatafaddal.
Na'am. Mala ya ci gaba yana mai cewa laqad jaa thumma qala azza wa jalla wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Al-jumla huna mu'akkadatun bi thalatha mu'akkadat: al-qasam al-mahdhuf wal lam wa qad, wa taqdiruhu wallahi laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. فيؤكد الله هنا أنه قد جاءهم من ربهم الهدى. وفي قوله من ربهم ولم يقل من الله إشارة إلى أنه لا يجوز تلقي الشريعة إلا من عند الله، لأن الله عز وجل هو الرب، والرب هو الخالق المالك المدبر.
Anan abin da malam yake so ya magana cewa bayan Allah ya tabbatar mana da cewa duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba aikin banza ne, ya kawo mana misalai da manyan gumaka guda uku wanda suka shahara a lokacin jahiliya wajen Larabawa, Lata da Uzza da Manata. Nuna mana cewa ba su da wani amfani, Sunaye ne kawai wanda aka sa musu na banza, wanda ba su da tasiri kansu. Kayan banza ne aka samu sunan da baya da alaka da su. Don haka ba wani tasirin da suke da shi, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Sai Allah ya ce mana nan, wala qad ja'ahum min rabbihimul huda.
Rabbihimul huda.
Allah ya ce wallahi haƙiƙa gaskiya shari'a ta zo musu daga ubangijinsu, shari'a ta zo musu daga ubangijinsu. Malai yake cewa nan wannan jumla kamar yan uwanta na baya, cewa an ƙarfafa ta da abin ƙarfafawa uku. Akwai ainihin rantsuwa muƙaddara, sannan akwai lam, akwai qad. Duka wayannan mu'akkidat ne a cikin lugar Larabci, ma'ana haruffa ne da aka amfani da su wajen ƙarfafa magana, wajen ƙarfafa magana. Zancen Allah subhanahu wata'ala ya fi kowane ƙarfi, ya kowane zama gaskiya.
Tabbas.
Ko ba a ƙarfa shi da komai ba, dole ka ɗauke shi da mahimmanci, ka riƙe shi gagam, ka yi aiki da shi don ka tsira. To balle an ƙarfafa shi da ababen ƙarfafawa ha uku. Allah ce lalle haƙiƙa shari'a ta zama musu daga ubangijinsu, shari'a ta zama musu daga ubangijinsu. Ma'ana Allah ya aiko manzanni kami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin da abin da ya aiko shi da shi zuwa ga mutanen shi, wanda wannan al'umma kenan, na cewa Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ce hakika ma aiko manzo a cikin kowace al'umma, manzo a cikin kowace al'umma. Aikin wannan manzon an ibudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, ku bauta wa Allah shi kadai. Washtanibu tagut, ku nisanci bautar gumaka da shaidanu da abin da ya kama da su, ku bauta wa Allah shi kadai. Kun ga kamar yadda bayani ya gabata, asalin addini ɗaya ne, asalin addini ɗaya ne. Bambancin da aka samu tun daga Adam har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bambance bambancen da ake samu na shari'o'i ne na al'ummomi. Al'umma Annabi alaihi salatu wassalam, shari'a su ba irin ta shari'a su al'umma Annabi Musa wacce da Annabi Isa. Yadda aka ce mu yi sallah ba haka sallah su take ba. Yadda aka ce hukunce hukuncen auren su ba lalle ba ne su zama 100% irin namu ne ba. To don haka wannan shine kawai bambance bambance, amma asalin addini ɗaya ne, bautar Allah kawai, ba a bautan kowa sai Allah. Sannan duk manzannin da Allah ya aiko, wanda ya gaya mana da wanda bai gaya mana ba, mun yi daga Allah suke, Allah ne ya aiko su. Amma aiki da dokar su da shari'a su ta tsaya tun daga aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wata shari'a da za ta yi amfani, ba wani tafarkin da za a biya zama na tsira sai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga nan har zuwa ranar kiyama, daga nan har zuwa ranar kiyama. Wanda bayani ya gabata, Isa alaihi salam zai dawo ƙarshen zamani, amma zai dawo mai biya ga shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba zai zo da wata sabuwar shari'a ba, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Allah ya rufe ƙofar manzanci da annabci. Na'am, shine Allah ya ce laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Haqiqa haqiqa ainihin gaskiya da shari'a ta zo musu daga ubangijinsu, gaskiya da shari'a ta zo musu daga ubangijinsu. Na'am.
نعم، الهدى فاعل والمراد به
Ya ce wannan ka karanta da cewa jumlar tana nuna cewa ba ya halatta ka karɓi shari'a a matsayin shari'a da za ka da rayuwarka kanta sai daga Allah. Ba ya karɓi shari'a ko doka da za ka da rayuwarka kanta sai ta zama daga Allah ne. Nan akwai wani abu wanda yana da mahimmanci kuma yana da matsala, sai kuma an kiyaye. Kowa ya sani an jarauci musulmi, ba Najeriya kawai ba, ƙasashen musulmi na duniya kusan mafi yawa haka ake. An shiga wani yanayi na da wahala ka samu ƙasar da take ɗabbaka shari'a musulunci 100%. Za a ga kowace ƙasa tana da abin da suke kira dastur ko constitution, wanda tsarin mulkin su ga abin da ake yi, da mutane ne suke taro su rubuta shi don ganin maslaha kaza da kaza. To ya wannan abu yake? In ka ɗauki cewa da wannan da aka mutane suka tsaya suka tsara, ko na wace ƙasa ne, ka ɗauki cewa da shi da wanda dokar da Allah ya tsara duk ɗaya ne, ko wani ana yi duk ɗaya ne, ba matsala, ka ba musulunci, za ka je lahira ba musulmi ba. Amma in ka yi aiki da dokar, ko in dokar da suka yi ta sa'a mutum musulunci ba, ka yi aiki da ita, babu matsala. Ko in ka ɗauki cewa wannan aikin za ka yi da tsarin dokar constitution ko dastur na kowace ƙasa ne ma, ya zama ka ɗauke shi akan lalura ne, matsayin lalura ka ɗauke shi, Wanda ka san doka Allah ta fi, ita tafi dace, ita tafi, to ka zama mai laifi, mai sabo, amma baka ta musulunci ba. Amma duk lokacin da ka ɗauki cewa abin da wani ya tsara wanda ba Allah ba daidai yake da doka Allah, ko ma doka Allah yanzu lokacin ta ya wuce, kamata ya yi amfani da dokar Turawa don lokacin su ne yanzu shi ya dacewa, in mutum ya haka ba musulmi ba ne shi. In mutum ya haka ba musulmi ba ne shi. Don haka sai an kula. Idan aka naɗa na alƙalanci, kun san inda Allah taimake mu a nan Najeriya muna da wani sauƙi, musamman ɓangaren arewa. Za a ga cewa akwai abubuwan da dokar ƙasar ma ta yadda mu yi shari'a da abin da ya shafi musulunci kansu, abin da suke kira ahwalu shakhsiyya, kawai irin abin da shafi aure, saki, irin abin da ya shafi rabon gado da sauransu. Ga su abubuwa daban, duk abin da sabo abin da kira ahwalu shakhsiyya wanda ya shafi rayuwar ku musulmi, an ba ku dama ku yi aiki da musulunci. Don ku ganin cewa a yankin arewa ko wasu yankuna na wannan ƙasar akwai abin da kira kotunan musulunci, kotunan musulunci wanda abin da shafi wannan abubuwan su suke gudanar da su. To nan ba mu da matsala, nan ba mu da matsala, nan ba abin da ake gudanarwa sai ƙarƙashin abin da musulunci ya zo da shi. Shi za ga cewa ko lauya ka ɗauko a kan irin wannan matsalar, dole sai mai ilimin addini, dole sai mai ilimin addini. In ba haka ba, ba ya iya motsi wajen, ba abin da zai iya amfanarwa. Amma in wani abu ne wanda ba wannan ba, wanda ya shafi sai dokar ƙasa ake bi, to matsayinka na alƙali za ka yi hukunci da wannan akan lalura, ba akan ka ɗauki da ita da dokar Allah duk ɗaya ne ba, duk a buge, ko kuma ma wacce ta yi dace bisa ga dokar Allah. Duk wanda ya je lahira da wannan ba musulmi ba ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Akwai kafirun, akwai zalimun, akwai fasiqun, duk kun san akwai.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Duka wannan na farkon malamai suka ce wanda yake ganin cewa da doka Allah da doka da wasu suka yi wanda ba Allah ba duk ɗaya ce, ko kuma ma doka wanda ba Allah ba ta yi dacewa ga wannan zamanin, wanda yake da wannan zuciyar shi ba musulmi ba ne. In mutum ma na ganin wannan, to ya gyara kamar ya je lahira. In ya je lahira da wannan, ya riga ya dame ji. Malamai suka ce wajen maganar zalimun da fasiqun, idan mutum ya yi hukunci akan wani akan lalura, ko bayanin baya, akan ya san doka Allah ta fi ta kowa, kuma Allah da ya halicce mu shi ya sanin halayenmu, shi ya fi sanin kowa abin da ya dacewa da mu. Ka yarda da wannan hazuci, amma ka yi hukunci da sabanin haka nan don lalura, don ita aka ɗora ma a matsayinka na mai gudanar da shari'a a ƙasarka, kowace irin ƙasa ce, ka yi akan wannan, to wannan ya zama nau'i na sabon Allah, nau'i na sabon Allah. Kamar yadda kuka sani, duk abin da yake halat Allah ya halatta shi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon cewa Allah ya halatta abu, ka haramtar da shi, to wannan kafirci ne. Ka haramtar da abin da Allah ya halatta kafirci ne, bayan haka nan ba ma maganar laifi ba ne ƙarami, a kafirci ne, don ikon haramta ko halatta Allah kawai yake da shi. Me yasa ake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana iya haramta ko halatta? Dan yana yi da saƙon Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In ya faɗa, Allah ne ya ce ya faɗa. Don haka ikon halatta ko haramta na Allah ne. To idan Allah ya haramta abu, kace halat ne, kace kai wurinka halat ne, ba tare da wani tawili ba, ka da wani dalili, to ka shiga gonar da ta ba taka ba. Don haka ka hita daga da'irar musulunci, Allah ya tsare mu. To amma komai nauyin sabo, komai nauyin sabo, in ka yarda cewa sabon Allah ne, to matsayinka har yanzu mai laifi ne. Ba a cewa ka kafirta kan wannan, ba a kafirta kan sabo sai in shirka ce. In tsafi ne, wannan kai tsaye daga mutum ya afka ya hita daga da'irar musulunci. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Mala ya ce maganar da wannan ayar ta magana, wala qad ja'ahum min rabbihimul huda, Allah ya ce hakika shari'a ta zo musu daga Ubangiji, daga ubangijin su. Mala ya ce wannan tana nuna cewa ba ya halatta ka karɓi wata shari'a ka ɗabbaka ta a rayuwarka sai daga Allah, sai daga Allah. Don ubangijin da ya halicce mu shi sanin ya fi kowa sanin abin da ya dace da mu, shi fi kowa sanin abin da ya dace da mu.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Na'am. Allah ya ce amlil insani ma tamanna. Shin ko mutum kawai dan kayi gurin ka samu kaza sai ka samu? Mutum na da gurin abin da yana da ainihin gurukan da yake nufi a zuciyar shi wanda zai same su ne, dan kayi gurin kaza sai ka same shi? Ko kaɗan kowa san ba haka ba ne. In ba haka ba kowa da yanzu kowa ba mai wanda a cikin talauci, sai kai gurin kawai gidanka ya cika da daloli ko wani abin da ya kama da wannan sai ka samu. Ba zai yiwu ba. Don haka abin da suka zo su abin da har yanzu ishara ce, wayannan gumakan da suka sassaka da koma meye ne aka bauta wanda ba Allah ba, tsammanin da kake yi na zai amfane ka magana banza ce, tsammani na banza wanda bai da amfani, waham ne. Abinda an waham, abin da yake yafi kusa ga ɗemuwa bisa ga hakika, ya fi kusa ga ɗemuwa bisa ga hakika. Allah ya tsare mu.
أم هنا منقطعة لأنها تأتي منقطعة وتأتي متصلة، فإذا كان هناك مقابل فهي متصلة، وإذا لم يكن مقابل فهي منقطعة. فإذا قلت أعندك زيد أم عمرو فهي متصلة، وإذا قلت في مثل هذه الآية أم للإنسان ما تمنى فهي بمعنى بل، وهمزة الاستفهام يعني أم للإنسان ما تمنى.
Cewa amlil insani ma tamanna, mala ya ce am ɗin nan tana zuwa wannan dukkanin hawan da zan yi sama sama, cewa tana zuwa muttasila, ma'ana da kira da aka haɗe da juna, tana dan uwan gami, tana kuma zuwa take ita kaɗai take mai zaman kanta. Ita tana zuwa mai wadda take haɗe da juna idan akwai wani abun da aka gaba wanda yake yayi daidai da abun da a baya, ma'ana a inda ka zaidun am amr, zaidu yana wurinka kuma amru ne a wurinka, nan ya ce mutasila ce, ma'ana kun ga akwai wani abu muqabil shine mi amr ɗin nan da aka magana. Yace amma irin nan a wannan ayat ce ta zo munqati'a, ta zo munqati'a, ta zo da ba ta da wani muqabil irin abin da ya faɗa baya. Yace na abin da ke nufi shine, shin mutum yana da wani abin da yake guri ne? Mala ya ce amna a nan bi ma'ana bal. Yace wannan hamza li istifham ne, ma'ana kamar ka tambaye mutum, shin kai yin kaza ko kai adda kaza ko gidanku an kai kaza, abubuwa irin wa'annan. Ma'ana shi mutum yana da abin da ya guri ne? Ba ya da shi, ba abin da ke da shi sai abin da ka tsaya kai. Magana guri ba ta yi, magana guri a zuciya ko a baki ko wannan ba ta yi. Abin da ke amfani shine abin da ka aikata fi'ilan, kuma kan nemi yarda Allah akan aikin, kan nemi yarda Allah akan aikin. Ta yaya? Ka yi shi domin Allah kuma ya daidai da koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
والاستفهام هنا للإنكار والنفي، أي ليس للإنسان ما تمنى. كم يتمنى الإنسان من شيء ولكن لا يحصل لأن هناك مدبر وهو الله عز وجل.
Cewa Da yawa mutum yake yin gorin abu, bal ba ma gori ba, sai kai ƙoƙarin wasu abubuwan kai su kiwa. Me ke faruwa? Don akwai wanda ke tsara abun, sai ya yadda abun yake, shine Allah, sai ya yadda. Shi yasa Allah ya yi gargaɗi ga Annabi alaihi salatu wassalam da kuma al'ummar shi har zuwa ranar kiyama cewa wala taqul li shay'in fa'ilun zalika gada.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Allah ya ce kada ka sake ka ce ma abin da za ka ce zan yi abu, zan yi kaza gobe ko zan yi kaza ya anjima, sai ka hada shi da insha Allah, insha Allah, saboda Allah shi ya kaddara abu ya yi. Dan da yawa da yawa da yawa ba magana guri ba, za ka ƙoƙarin ka yi kaza ko ka shiga gida za ka ɗauko kaddarta cewa za ka kaddarta za ka yi ɗauko kaza ko za ka bar kaza ko za ka ci ayi kaza ko abubuwa irin wannan. Da zarar maka yi insha Allah sai ga in Allah bai kaddara ba sai ga abu ya ki yiwa, sai ka je ka manta ka so kai kaza kuma abin bai yi ba. To don haka wannan ya tabbatar da cewa akwai mai dabbara, mai juya al'amuran nan, mai tsara su, mai ta yadda su irin yadda ya so, shine Allah subhanahu wataala. Na'am.
وفي هذا إشارة إلى رد صنيع هؤلاء المشركين الذين يعبدون الأصنام ويقولون إنها تقربهم إلى الله وليس لهم ذلك. وأيضا رد لقولهم إن لله البنات ولهم البنين وليس لهم ذلك.
Na'am, cewa wannan aya tana raddi ga mushrikai ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko, ayyukan da suke yi na shirka da Allah, ayyukan da suke yi na shirka da Allah na cewa wa'annan ababen banza da suke bauta ce za su amfane su a ranar kiyama, za su kusantar su ga Allah, gorin banza ne, bai musu amfani. Na biyu shine ainihin maganar da suka ce mala'iku ya'ya ne mata na Allah. Allah ya musu raddi, gorin banza ne suke, sun ga lokacin sun ga halittar mala'iku ne, gaban su aka yi su, sun san yadda suke ne, ƙaryar banza ce suke yi. Don haka wannan guri ne saka suke sha'awa haka ya kasance. To baya ba haka.
خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Allah ya ce kuma halicci mala'iku ‘ya'ya ne mata, suna ganin lokacin da aka yi su, balle su ce ‘ya'yan Allah ne mata. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Allah ya halicci mala'iku daga haske, ba su ci ba su sha, bayi ne na musamman, ba sa ma Allah ga abin da ya umarce su. Sannan Allah bai halicce su don wuta ko don aljanna ba, ma'aikata ne na musamman ga Allah subhanahu wataala, wanda ya halicce su ne ba don yana da buƙatar su ba don su taimaka mai ga wani abu, sai don cikan mulki kawai, sai don cikan mulki kawai. Amma halittar ɗan adam ta aljani su ne Allah ya halicce mu don mu bauta mai. Wanda ya bauta mai zai koma gidan rahama, wanda ya ƙi ya kafirce zai koma gidan azaba. Amma to inda mun bauta mai ne, mala'iku sun yi bauta, bautan me ake so? Mu Allah ke son ya ji kai, ya sa mu cikin ni'ima in mun bi shi, da mu dawa da mu da aljannu. Don haka Allah ya halicce mu don ya karrama mu, ya daga darajar mu, ya sa mu cikin ni'ima ta har abada. Don haka in Allah ya ka dan adam, kai ma Allah godiya. In Allah ya ka aljani, kai ma Allah godiya, kuma ka bi Allah. In ba haka ba, kana cikin ba tsaka mai waya ba, jam'i na tsaka mai waya ka fada ciki. Da zarar an halicce ka har Allah ya kaddara kana da rayuwa, sawa'an kai mutum ne ko aljani, har ka balaga, to kare ka ta kare. Da ka mutu kana yaro da sauƙi, da ka mutu kana yaro da sauƙi. Amma da zaran har Allah ya raya ka kana rayuwa har ka balaga, aiki ya ganka. Ko dai ka bi Allah ka samu ɗaukaka duniya da lahira, ka gama lafiya, ka je Allah ya sa ka cikin rahama da baka tsammani, kuma ka dawama ciki, ba bakin ciki, ba wani tonon asiri, ba mutuwa, ba tsuha, ko kuma ka zaɓi ɗayan gidan, ka shiga cikin ƙasƙancin da baya ƙarewa har abada. Allah ya tsare mu.
آمين.
Allah ya ba mu ikon kamanta, kuma Allah ya ji mu da rahamar shi, ya gafarta mana zunubai, ya samu cikin bayan shi na ƙwarai. Na'am.
وهم وإن تمنوا ذلك وصار في مخيلتهم فإنه لا يحصل، وليس للإنسان ما تمنى. كثيرا ما يتمنى الإنسان شيئا ولكن لا يحصل. كثيرا ما يتمنى الشيء ويسعى في أسبابه ولكن لا يحصل، لأن الأمر بيد الله جل وعلا.
Mala yake cewa ko da sun yi gurin abin da suka faɗa baya ba zai faru ba, don gurin mutum ba lalle ba ne ya samu gurin shi. Ya ce ba ma wannan ba da aikin banza nasu. Ko da kai yanzu da yawa za a kai ƙoƙarin samun abu, za ka yi ƙoƙarin samun abu don hanyar da ya kamata ka bi ka bi, amma in Allah ya kaddara abin ba zai samu, sai ka samu abin. Akwai wanda yake ban labari, ya nemi admission a jami'a, ya bi duk hanyoyin da baka tsammani, ya bi ta hanyar manyan mutane, Ya bi ta hanyar embassies, jakadun ƙasashe, kusan mafiya duk ana musu alhorma. Sannan ya bi ta hanyar har wasu manyan mutane masu mulki a ƙasa, amma Allah bai kaddara abu ya faru ba. Saboda Allah shi kai, Allah shi kai. Abinda ba kai kai kwance ka ce kawai kana jira Allah ya kawo ma, kana kwance. Amma ka tashi ka bi hanyar da ta dace, ka tashi ka bi hanyar da ta dace. Idan Allah ya tsara abun zai faru, sai ya faru. Amma in kai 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 bai ba, to ka ɗauki cewa duk alkhairin duniya dole sai ga wannan abu. A'a, ka zabi Allah ya za maka abin da ya zama alkhairi. Allah za maka abin da ya zama alkhairi. Amma wannan yana tabbatar da mi cewa akwai mai tsara ababen nan wanda shi ke tafiye da su yadda ya so. Ƙoƙarinka da gurace-guracenka da ma lokaci ka tashi ka yi abu kai tsaye ba shi ke sa abin ya faru ba, ba shi ke sa abin ya faru ba, sai in mai tsara abun nan ya yarda abin ya faru. Shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولهذا قال: فلله الآخرة والأولى، وبدأ بالآخرة لأن ملك الله عز وجل في الآخرة يظهر أكثر مما في الدنيا، فالدنيا فيها ملوك وفيها رؤساء وفيها زعماء يرى العامة أن لهم تدبيرا، لكن في الآخرة لا يوجد هذا. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Nan ma yake cewa da Allah ya yi wannan bayani subhanahu wa ta'ala, inda cewa tsarin komai ga hannun shi yake, tsarin komai ga hannun shi yake. Dan adam ba ya da abin da yake guri don ka yi gura ba lalle ba ne ya faru, bal ba guri kawai, ko ka tashi ka yi aiki don abu ya faru, sai Allah ya yarda abin zai faru, sai Allah ya yarda abin zai faru. Wanda yake cewa a da yawa da yawa mutum zai yi gurace-gurace har ya yi ƙoƙari akan abu ya faru, Allah bai kaddara ya faru ba, zai faru ba. Yake cewa walillahi al-akhiratu wal ula, lahira da duniya Allah yake da su gaba ɗaya. To amma me yasa ya fara lahira kuma ga mu duniya muke farko? Malam ya ce saboda da mulkin lahira da duniya duk na Allah ne, duk na Allah ne. Amma me yasa ya fara da lahira? Saboda lahira mulkin Allah ya hi bayyana, mulkin Allah ya hi bayyana. A duniya ya yamma wasu wata yadda dama ta ɗan lokaci, shugabanni, sarakuna, gwamnoni da sauransu. Za a ga wanda na da wannan yanki, wanda na da wannan yanki, shi ya kula da shi, wanda mai kula da kowa da komai shine Allah subhanahu wataala. Sannan mu bayi duk abin da muka aikata sai Allah muna hisabi akan shi a ranar kiyama na abubuwan da muka aikata da wanda muka aiwatar da yadda muka aiwatar da shi. In ya dace akan yarda Allah, mutum ya ci riba kuma ya haye. In ya sa wa haka nan, Allah ya mana tsari.
Amin.
To shine mala ya ce ya fara lahira, gashi kuma duniya muke. Ita saboda mulkin Allah ya yi bayyana a lahira. A duniya akwai wasu wanda aka dan tsuntsun kulama daban-daban, amma lahira ya kuma hannun Allah gaba ɗai, kowa haka take. Kamar yadda ku sani cewa za mu tashi gaban Allah tsirara, ko kaciya kowa bai da ta, duk hatta da kaciya da aka yi ma kowa a duniya fatar ta dawo. Don abin yadda yake shine yadda Allah ya tsara wannan rayuwar, tun daga farko wanda ya fara mutuwa daga cikin mutane har zuwa ƙarshen wanda zai mutu, haka wanda ya fara mutuwa daga cikin aljannu har zuwa ƙarshen wanda zai mutu, zuwa ranar busa ƙaho na farko, da dabbobi gaba ɗaya. Kun san akwai lokacin za a yi ma haɗari, wasu yi wata irin mutuwa wanda naman su ya rarraba, sai dai a samu wasu a rufe. To in aka yi wannan busar gaba ɗaya, duk inda ƙashinka ya ɓalle ko inda wannan zai dawo jikinka ya laƙe, ba wanda zai je wani wuri, zai dawo ga jikinka ɗin da kai. Shi yasa hatta da shayin da aka yi ma mutane, hatta da shayin da aka yi mutane, wannan fatar da aka cire masu sai ta dawo ta ka tashi da kayanka gaban Allah ba ko wando, balle magana riga mai aljihu da za a yi simogal, ba magana simogal Alaji, babu. Magana ce ta yaudara, ta wasa da hankali, da kuma ta nuna rashin sanin addini, da kuma ta nuna rashin sanin girman Allah. Amma wanda ya san girman Allah bai yi wa wannan magana. Allah ya mana tsari. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana wata rana, yana wa'azi, yake cewa kowa zai tashi gaban Allah tsirara. Aisha radiyallahu anha take cewa, ya manzo Allah, ai ko akwai abun kunya. Tace kamar yaya? Yace mata kamar yaya? Tace game da abin da shafi tashi tsirara gaban suruki da sauransu.
Shine Annabi alaihi salatu wasallam ce yake Aisha, al'amarin yafi ya wuce da ke tunani. Ko a duniya ya an ka shiga wata cakwakiya, baka sanin kai namiji ne ko mace ne, sai ka tsira ka gane kai ya hake namiji ne kai ko mace, balle maganar lahira. Ko a duniya aka shiga wani rumci aka yi ta kutso, sai ka gane, sai ka hita ka fara hankalin ka dawo garin za ka gane cewa kai namiji ne ko mace ma ne. Wannan shine.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wannan kiyama kenan, cewa kowane mutum a ranar kiyama yana da al'amarin shi, al'amarin shi ya ishe shi, ba ta kowa yake ba, ta kan shi yake yi, ba ta kowa yake ba, ta kan shi yake yi. Malamai sai magana cewa akwai wurare uku ko matakai uku a ranar kiyama wanda ba ruwanka da kowa, ba ka tunanin kowa, kamanci da kowa, kan kawai ka sani. Malamai sun ce wuri na farko shine ainihin lokacin da wajen raba takardun aiki, lokacin da mala'iku za su sako takardun aiki na kowa, ba wani wanda zai jamfi ya kamo na wani, kowa na shi za su hannun shi. Wasu ma saboda bala'in su ta baya za a murda hannun su karɓa ta baya. Allah ya tsare mu. Wanda da ya karɓa da hannun dama, wanda da ya karɓa da hannun dama, to wannan tashi kakashi ta yanke saka, asiri ya riga ya ruhu. Na'am. Akwai wani bawan Allah, na san shi, har yanzu yana raye, ya taɓa yin mahalki na kiyama ta tsaya, na kiyama ta tsaya. Mahalkiyar wannan mai kyau ne, in bayan dai manuniya ce na ka riƙe da kyau. Ya taɓa mahalkin kiyama ta tsaya, ana raba takardu, ya karɓa da hannun dama zai je aljanna, ya karɓa da hannun dama zai je aljanna. Har yanzu yana rayu, muna roƙon Allah ya karɓe mu akan wannan turbat. To kun ga wannan, sannan mutumin gaskiyar magana yana kamantawa, magana yana kamantawa ga abin da a zahiri yana kamantawa. Wannan muna roƙon Allah ya tabbatar da shi akan wannan, da kuma mu Allah ba mu ikon koyi da wannan, sannan ya karɓi rayuwar mu akan haka. Wajen karɓar takardu ba ka tuna kowa sai kanka, baka san wani ba, ka manta da kowa ma tare da kai. Wajen mizani, awon lada da awon zunubi, ba ruwanka da kowa, kanka kawai kake tunani. Sai haka yi firin ka tuna cewa akwai mahaifi na mahaifiyata, ya'yana da sauransu. Sai wurin magana cewa ya aka sa sirati matsayin jisir ila jisir fauka jahannama ila aljanna, ya zama cewa gada ne an buga shi akan jahannama, a wuce a je aljanna, ta hanyar cikin shi za a wuce. Ba mai tuna wani sai ya ga ya tsallake, ba mai tuna wani sai ya ga tsallake. Lahira ta haikar duk yadda muke tsammani. Muna roƙon Allah ya cika mu da rahama, ya yafe mana kurakurai ba don halin mu ba. Akwai aiki gaban mu ba ƙarami ba, akwai aiki gaban mu ba ƙarami ba. Akwai wani research da na gani jiya jiya, an yi shi a wata jami'a ne ta America. Yana magana akan cewa kun san akwai kafirai kala-kala. Akwai masu cewa ba Allah gaba ɗai, mulhidun, amma a zuciya sun san akwai, don akwai da ta nuna cewa an samu wasu na'urori ga zuciya da an faɗi sunan Allah sai zuciya ta razana, ta yi wani motsi. A zuciya sun san cewa me akwai Allah. Shine kamar da Allah ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulma.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah ya ce yana magana kan Fir'auna da irin shi cewa wajahadu biha, sun yi musu da abin da ka zo da shi na gaskiya ya Musa, wastaiqanata anfusuhum, amma zukatan sun yi da cewa daga Allah ne. Me yasa? Zulman wa uluwa, dan zalunci da kuma neman ɗaukaka da rashin yadda da gaskiya kawai shine. To irin wayannan mutane haka suke su. Matakin farko kenan. Akwai matakin kafin da ke cewa akwai Allah amma bai aiko kowa ba, akwai Allah amma bai aiko kowa ba. Su ma nau'i ne na kafirai, su ma nau'i ne na kafirai. Akwai kafiran da sun yadda akwai Allah, amma sai sun haɗa shi da wasu abun bauta wanda ba shi ba, cewa mi ma na abu da illa liqarribuna ila Allah zulfa, cewa suna bauta mai irin wa'annan ababen ne don su kusantar su ga Allah. Sai yadda akwai Allah din, amma sai sun haɗa shi da wani wajen bauta. Duka wa'annan kafirai ne, duka wa'annan kafirai ne. Duk wanda ya mutu akan ɗaya daga cikin wannan ba ya hita cikin jahannama har abada. Allah ya tsare mu. To irin wa'annan nau'in na farko da suke cewa ba in mutum ya mutu da rayuwa ta kare daga mutuwa, dan mutum ya mutu shikenan ba komai. Wannan dan sun yarda da abin da sun yarda da ilmiyat, abin da yake da ilimi shi kawai suka yarda da su. Duk abin da ba ilimi tabbatar da shi ba, su a wajen su wai ba su imani da shi.
Wanda yake wannan nau'i na halaka da kuma hasara, wanda kuma ƙarya suke, sun san akwai ko gaba da gabanta. In ba haka wasu tun suka a duniya halitta me suka taɓa yi, me suka halitta wanda ya tashi yana tafiya, wanda ya cika kawai da halitta Allah take? Babu. Za ka san cewa abin da Allah ya halitta ko abin da yake duniya nan, Allah ne ya halicce shi, kuma shi zai karɓe mu, sannan ya dawo da mu a ranar kiyama lokacin da ya so, ya ba kowa sakamakon aikin da ya yi. Umuman wannan dirasa tana tabbatar da cewa bayan mutum ya mutu, sun yi wani ainihin bincike ne akan waɗanda suka mutu. Bayan mutum ya mutu, an tabbatar da ya mutu 100% a likitance, zuciya ta daina motsi, ta daina aiki, komi ya tsaya. Akwai wani abu da kira tawajjuhat ko tawahujat, tawahujatul mukhiyya, wanda ƙwaƙwalwa take halba wasu awabe. Wannan ɓangaren, kusan Allah ya halicci kwakwalwar ɗan adam da tana amfani da bangarora daban-daban na jiki. Ma'abuta lafiya, likitoci sun fi ni sanin wannan. Akwai ɓangaren da yana tafiyar da wasu abubuwa na gabanka, wani ɓangare tunanan abun da ya faru da kai baya shi yake baka, wani ɓangaren ganinka, abubuwa kala-kala. To ɓangaren da ke ba da tunani na abun da ya gudana ga rayuwarka, cewa bayan mutum ya mutu yana aiki tsawon watanni da dama. Bayan mutum ya mutu yana aiki tsawon watanni da dama. Nan ne malamai suke cewa ayar da malai karanta jiya cewa hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Wannan duk lokacin da mutum zai mutu, bayan lokacin da alamar mutuwa ta zo mai, zai samu tuna abubuwan rayuwar shi cikin 'yan sakwanni, kaza kaza da ya faru tun daga farkon shi, musamman farkon balaga, sai ya zo ma kai tsaye kan majigi cikin lokaci. Wanda yake tabbatar da cewa abinda Qur'ani ya tabbatar mana da sunna na azaba a kabari ko ni'ima tabbas ne, ya bayyana tun yanzu a fili kahin ma mutum ya mutu ya gani, kahin ma mutum ya mutu ya gani. Don wannan tunanan ko aikin ɓangaren ƙwaƙwalwa ta ɗan adam bayan mutum ya mutu nuna yana aiki tsawon lokaci, alama ce ta tabbatar da cewa tambayoyin da aka ce za a yi mamaci da abun da zai faru da shi bayan mutuwa tabbas haka ne. Ba da ka mutu shi an kare ba ne, ba da ka mutu an kare ko da suke tsammani in ka mutu ka huta shi kenan, a'a, wallahi akwai aiki gaba. Ni'imar da aka yi magana in kai na kirki ne tana nan, in na banza ne bala'in da aka yi magana akan ta yana nan. Don haka Allah ya muna tsari, ya sa mu cikin bayan shi na ƙwarai, ya tabbatar da mu akan sunna, ya karɓe mu akan ta, ya kuma haɗa mu tare da manzon tsira annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نعم. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Cewa a ranar kiyama, ran da kowa zai bayyana ga Allah, ran da kowa zai hito, ba wanda zai boyewa, ba wanda zai boyewa, ba inda zaka ɓoye balle ka ɓoye. Duk inda kake Allah ya san da ka, ya san ka, ya san inda kake, kuma zai kawo ka a farfajiyar kiyama dan ka karɓi sakamakon aikin da ka gabatar.
لمن الملك اليوم.
Allah zai yi kirari bayan ba kowa, kowa ya mutu, illa man sha'a rabbuk, cewa Allah zai ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, yau mulkin nawa ne, wa adda mulkin yau, ina masu mulkin duniya? Ba wanda, ba mai iya ansa, kowa babu. Allah zai kawo makanshi da kanshi cewa lillahi alwahid alqahar. Mulki ya tabbata ga Ubangiji Allah subhanahu wataala alwahid wanda ke makadaici, alqahar wanda ke marin jayi akan komai, subhanahu wataala. Na'am.
قال الله عز وجل: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. كم تكثيرية، لأنها تأتي تكثيرية وتأتي استفهامية، فإذا قلت كم مالك فهي استفهامية، وهنا وكم من ملك في السماوات يعني كثير من الملائكة في السماوات لا تغني شفاعتهم. وهنا نقول كم من ملك وما أكرم الملائكة، كما قال الله تعالى: بل عباد مكرمون.
Nan Allah na mana bayani cewa na farko kafiran da suka ce suna bauta ma gumakansu ko abun bautar da suka bauta wanda ba Allah ba, su ce suna bauta masu liyu qarribuhum ila Allah zulfa, cewa dan su kusanta da su ga Allah.
Allah ya ce wannan gurace gurace na banza wanda ba su da amfani a duniya balle a lahira, ba su maka amfani a duniya balle a lahira. Sannan Allah yana cewa shi adda ikon komai, kuma shi ke kawo doka abi, kuma ya kawo. Wanda ya biyar riƙe ya mutu a haka to ya tsira ya kuɓuta. Wanda ya aka san haka ne ya halakar da kanshi da kanshi bayan gaskiyar ta zo, bayan gaskiyar ta zo. Sannan Allah yake gaya mana cewa nan mala'iku ya gaya mana cewa halitta ce tashi, bayi ne nashi na musamman masu daraja. Sannan ba sabon Allah, sannan Allah ɗaya san yawansu, sannan ma'aikata ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba kuma don Allah na da buƙatar aikinsu ba, sai domin cikan mulki kawai, sai domin cikan mulki kawai subhanahu wa ta'ala. To ne yake gaya muna duk da haka mala'ikun da suke sammai da kasai ba wanda ya isa ya cece ka sai Allah ya yarda, ba wanda zai isa ya ceci wani daga cikin ɗan adam ko aljannu, illa an lamin ba da an yazana Allah liman yasha wa yarda, sai Allah ya yi izini ga wanda ya so a ceta kuma ya yarda da ceton da za a yi, ya yarda da ceton da za a yi. Wanda nan abu ne mai muhimmanci, kamar yadda yan uwa suka sani, ranar kiyama rana ce mai tsanani mai wahalar gaske, wanda muna roƙon Ubangiji madaukin sarki da domin rahama shi ya sa mu cikin waɗanda za su huta a wannan rana, hutawa da ba ta yankewa har abada.
Amin.
Amma ranar kiyama ba ranar wasa ba ce, don haka don mai hankali mai son zama lafiya kan shi ya yi abin da ya dace, ya yi abin da ya dace ma kan shi kamin wuri ya ƙure, ya yi abin da ya dace ma kan shi da kamin wuri ya ƙure. Ƙurewar wuri barin wannan rayuwar, da zarar an ce lokacin mutum ya zo, komai nashi ya tsaya, sai abin da ka gabatar, ba wata damar canzawa ko dakatarwa don ka samu damar yin wani abu, komai ya kulle. Don haka muna roƙon Ubangiji madauki sarki ba mu ikon aiki kyakkyawa kamin lokacin mu yayi, kuma ya karɓe mu akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu cikin gidan rahama domin baiwar shi. Allah ya ce ba wani mala'ika a cikin sammai ko ƙasa wanda za su ceci wani illa min ba da an yazana Allahu liman yasha, sai bayan Allah ya izini ga wanda ya so, mala'ika da ya so ya ceton da wanda ya so a ceta, da yarda da ceton da za a yi. Ba kawai kai tsaye don da baka da ceto ka ce wanda ga dama ba, a'a, Allah shi zai tsara ma wane ka ceci wane, wane ka ceci wane. Wanda mun san ceto mafi girma ba wanda adda shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mi ceton da za a yi don Allah maɗaukin sarki ya yi hukunci ga bayan shi a ranar kiyama. Da za a shiga cikin matsayin da har kafirai za su yi burin cewa amma ya hisabin don bala'in da suke ciki, amma ya hisabin ko wutar ce su je wutar ya fi sauƙi bisa ga halin da suke ciki. Wanda a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam zai je ya yi sujada ga al'arshin Allah, ƙarƙashin al'arshi zai sujada ya yabi Allah da kalmomin da ko shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nan duniya bai san kalmomin ba, sai a lahira Allah zai cusa mai su, ya yabi Allah da su. Allah ya ce daga kanka roƙi abin da kake so Allah ya baka. Ya ce ya Ubangiji na, ina roƙon ai bayi hukunci kamar yadda kai alƙawari. Allah ya bayyana bayyana da ta dace da shi a ranar kiyama, ya mabayin shi hukunci na adalci. Allah ba ya zalunta kowa, ko kafiri ba ya zalunta, subhanahu wataala. To wannan shine matakin farko wanda kawai ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shi dai Allah ya ba wannan matsayin, shi yake kira mi maqamul Mahmud. Sai ceto na gaba wanda duk annabawa za su yi ceto, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kan zai ƙara wasu ceto daban-daban, sannan yan aljanna za su yi ceto, yan aljanna za su yi ceto. In Allah ya kaddara mutum zai shiga aljanna, ya yi aiki kyakkyawa, Allah ya yarda da shi a duniya, yana daga cikin wanda za shiga aljanna, Allah ya samu cikin su.
Amin.
Allah zai ba shi ikon ya ceci wasu daga cikin yan uwan shi na jini waɗanda suka mutu ba shirka da Allah, wanda suka mutu ba shirka da Allah. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan yana faruwa ne domin ƙara ɗaga darajar mutum a aljanna. Kowa ya sani ko a duniya mutum shiga fitina da matsala ka tsamo shi ciki, baya ganin kamarka, baya ganin kamarka, balle a lahira. Allah samu cikin waɗanda za mu yi ceto kuma ya ji kanmu da rahama shaida da mu. Na'am.
Amin. في السماوات لا في الأرض والسماوات أعلى من الأرض.
وإذا كان هؤلاء الملائكة الكرام الذين مقرهم السماوات إلا من أذن له ينزل الأرض، فإذا كانت شفاعتهم لا تنفع، فهل يمكن أن تنفع شفاعة اللات والعزى ومناة؟ الجواب لا. كأن الله تعالى يقول لهؤلاء: ما أصنامكم هذه تشفعون بها إلا الله، كم من ملك وهو أشرف من هذه الأصنام في السماوات وهي أشرف من الأرض لا تغني شفاعتهم شيئا لو شفع إلا بثلاثة شروط.
Na'am, malaki cewa abin da yake sai bayani anan shine wayanda suke bautawa wani Allah, masu Lata da Uzzanan da Manata da sauran irinsu kuma menene? In kun ce kuna bauta musu ne, in kun ce kuna bauta musu ne don su ba ku ceto, su nemi ku ceto wajen Allah, su kusanta ku ga Allah, ku samu hada wajen Allah, in kun ce haka ne, to ba su da ƙasa ba, abun banza wanda ba su yi motsawa sai an motsa su. Mala'iku wanda a sama ba wanda a ƙasa ba, don sama ta yi ƙasa, kowa ya sani.
Tabbas.
Mala'ikun da a sama ba wani wanda yake da ikon ceton shi zai umfane ka sai Allah ya yadda ya ceton, ya yadda a cece ka, ya yadda ga abin da za a cece ka kan shi. To wanda haka, ku daina wahal da kanku ga abin da ba zai umfane ku ba. Ma'ana kenan, ku daina wahal da kanku ga abin da ba zai umfane ku ba, ku dawo ku tsaya ga abin da zai umfane ku, shine bautawa Allah shi kadai. In kana son ceto, ka nemi ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗin samun ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da Allah, ka bauta wa Allah shi kadai, ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sannan ka yi abin domin Allah, ka yi abin domin Allah. In ka yi haka, za ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu cikin ceton manzon shi, manzon tsira alaihi salatu wassalam.
آمين. الأول.
Cewa ba a yin ceto sai da sharuɗa guda uku.
Na'am.
Sharaɗin farko.
أن يأذن الله لمن يشاء من الملائكة بأن يشفع فيشفع.
Na farko, Allah ya yi izini ga wanda ya so daga cikin mala'iku, ce mala'ika wane ka ceci wane, mala'ika wane ka ceci wane. Na'am.
الثاني أن يرضى عن المشفوع له.
Sharaɗi na biyu, Allah ya yarda da cewa wanda za a ceta da shi, Allah ya yarda a cece shi, Allah ya yarda a cece shi. Na'am.
الثالث يرضى عن الشافع، لأنه لا يمكن أن يشفع للشافع إلا بعد أن يرضى عنه، ولا بد أن يرضى عن المشفوع له، وإلا فلا تنفع الشفاعة، كما قال عز وجل: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Na'am, cewa na farko shine mi Allah ya yi izini cewa wane ka ceci wane, sawa mala'ika ko kuma cikin aljanna kansu, ko cikin aljanna kansu, Allah samu cikin su. Na biyu, Allah ya yarda da ga wanda za a ceta din, ya yarda ga wanda za a yarda cewa a ceci wani din. Ka yi ceto, wa za ka ceto, wanda za ka ceta, ma'ana kenan. Sai abu na uku na ƙarshe, shi wanda zai ceton bayan Allah ya da cewa ya yi, sannan wanda aka ce a cetar, a san me ake son a cece shi kan shi. Akwai ceton da za a yi na 'yan wuta wanda suke cikin jahannama, wanda suka mutu ba shirka da Allah. Allah zai fitar da su daga cikin wuta su shiga aljanna sai dai ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ga ceton da aka yi musu mai an fitar da su ga wuta zuwa aljanna. Akwai ceton da za a yi wanda zai zama sanadiyya a ɗaga darajar aljanna, suna cikin aljanna, a ƙara ɗaga darajar sama, mai matsayi na ɗaya kuma na biyu, haka dai. To shi yake nufi anan cewa akan mi za a cece ka. Allah ya yarda, ya yi izini a ce a yi ceto, wane yi ceto, sannan ya yarda da a yi ga wanda za a ceton. To amma akan mi za a cece shi, shi ma sai Allah ya nuna mi za a yi ceton akan shi. Tsarin na Allah ne, shi ɗaya ke yi. Tsarin na Allah ne, shi ɗaya ke yi. Don haka wannan yake nuna cewa wanda yadda ya fahimci addini sabanin haka, cewa wannan da wata dama da zai ceci mutane ta yadda ya so, ta yadda ya so, ba da wannan tsarin ba, to bai fahimci musulunci ba, bai fahimci musulunci ba. Sannan rashin sanin girman Allah ne. Allah shi da kayan shi, shi ke tsari yadda ya so, yadda ya so haka za a yadda tsara haka zai gudana dole. Allah sa mu cikin bayan shi na ƙwarai ya datar da mu. Ina ganin kasancewar lokaci ya tafi, haka za mu tsaya, amma akwai jawo hankali kamar yadda muka sani.
Har yanzu muna cikin kwanakai 10 na ƙarshe na wannan watan mai albarka. Allah shi ya bama kanshi sani. Wasu daga cikinmu Allah shi ya sani za mu ƙara ganin wannan watan mai zuwa na shekara mai zuwa ko ba za mu ƙara ba, Allah shi ya sani. Ko ma menene abin da muke roƙo ga Allah, ya karɓa muna ayyuka, ya sa mu dace, ya karɓe mu akan imani, ya karɓe mu akan imani. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin bayin shi wadda ya yi alƙawalin gafara da rahama da aljanna madaukakiya da yan baiwar shi. Kamar yadda ya tabbata, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: iltamisuha fil wutri min al ashr al awakhir. A nemi daren Lailatul Qadar, a nemi daren Lailatul Qadar a cikin mara na kwanakai 10 na ƙarshe. Mara da yawa sun dan wuce tun daga daren 21, 23, 25, yau ga mu daren 27. Kamar yadda ku sani, malamai sun yi magana da dama da dama akan wani dare ne. Akwai magana da Imamu a Hafiz Ibn al-Hajar ya yi cewa akwai maganganu wajen 47, 47 akan wani dare ne, ta'ayinin laila, cewa wani dare ne. Amma magana mafi inganci, mafi ƙarfi, mafi kusa ga dalili, cewa daren 27 an hisa arjal layali, arjal layali, an fi saranta a cikin daren 27. Da rana ta fara, daren 27 ya fara. Don haka ayyan kan diyar ta kasance, mutum ya ƙara lonka ƙoƙarin da yake yi, ko ruwan sanyi ke ba da ka ba da fiye da da, sallolin da yake da ka ɗan ƙara gwargwadon hali, abin da yake da alkhairi ka ƙara gwargwadon hali. Sannan ka yawaita addu'ar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Aisha radiyallahu anha lokacin ta tambaye cewa in Allah ya nuna man daren Lailatul Qadar, me zan yi? Tace ki faɗi wannan addu'a cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. A yawaita ta, ta da roƙon Allah ya sa mu dace, ya kuma karɓa mana ibadojinmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ubangiji, muna roƙonka, wa'anda suke ƙoƙarin ruguza abin da gwamnati take ƙoƙari na kawo zaman lafiya, wanda suke ƙoƙarin tarwatsar da abun, ko su da hannu, Allah ya san su. In suna da rabon shirya, Allah shirya da su. In ba su da rabon shirya, Allah ya isa muna a kansu, ya halakar da su, bayan shi su huta su zauna lafiya. Saboda akwai ƙalubale, gaskiyar magana, yan uwan mutanen ƙauye suna cikin matsaloli wurare da dama. Kuma kwanan nan abin ya faru, bal bai ma faru ba sai da aka shigo ashirin awakhir, abin ya fara muni. Da wanda abu mutumin ƙauye iri na ko kuma wanda suke da alaka da su sun san abin da suke faruwa. Muna roƙon Allah ya kawo sauƙi da agaji. Jami'an tsaro, gaskiyar magana, suna ƙoƙarin iyakayin su, amma matsalar akwai da sisa ƙasa, akwai masu taimaka ma abun wanda Allah kawai ya san su. Muna roƙon Allah ya yi muna maganin su, Allah ya muna maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.